Akwai malamin da lokacin da ake Muslim Muslim ticket shine a gaba da talla.
Tallan gwamnati?
Tallan Muslim Muslim ticket. Kuma yanzu wai duk da wannan bakar azabar da 'yan arewa suke sha, saboda baya jin tsoron Allah, ka san karatu daban, tsoron Allah daban. Ya fito ina cewa babu wannan ita taimaki arewa irin gwamnatin Ahmad Bola Tinubu. Malami ne fa, saboda malami, tun da ka goyo malami da girman kai, ina son ci dala. Har jiniya fa ake masa, kuma ya tsufa, shekararsa wajen 70 da wani abu, me zai ci a duniyar?
Amma tun da ka ji ya faɗi haka, ai watakila ba zai rasa dalilansa.
Na rantse maka da Allah, duk dalilan da yake faɗi ba zai kawo maka aya Alkur'ani wacce ta zo ko hadisi ba. Ƙarya yake, maƙaryaci ne duk girmansa. Me ake da irin waɗannan malaman na musulunci? Me ake da irin su marasa mutunci, suka zubar da mutuncinsu akan naira? Sun san abin nan ba gaskiya bane, sun san abin da yake tafiya a arewacin Najeriya ba gaskiya bane. Zaka ce arewacin Najeriya ba a kashe mu? Zaka ce ba a sace mana shanu? Zaka ce ba a ƙona wa mutanenmu gidaje? Zaka ce ba a kashe mutane? An kashe general kwanan nan ma, yanzu sai da suka yi garkuwa da wani mai shari'a, ina jin a Sokoto ne. Iyalinsa suke faɗi, ba kwamanda ba, suke cewa sun biya miliyan 50 sannan aka sako shi. Sarakuna nawa aka kashe? Janar an kashe shi, an kashe kanar ma. Duk waɗannan 'yan kidnappers ɗin ba a san yadda suke ba. A ce ƙasa irin Najeriya, ƙasar da ta yi suna a kan idan suka je gudunmawa a ƙasashen waje suke komowa da lambobin yabo, ƙasar da lokacin Abacha aka yi wa Tijjani Kaba juyin mulki a Sierra Leone, ya tura sojojin Najeriya lokaci guda aka je aka komo da Tijjani Kaba, ƙasar da Charles Taylor, Liberia, gidan gwamnati yake duka, abin da irige masa kaɗan ne yi wa Sajando juyin mulki. Aka je 'yan Najeriya yana dukan gidan gwamnati, duk ya ci ƙasar gaba ɗaya. Amma 'yan Najeriya sai da suka je suka tura shi baya, suka hana shi juyin mulkin. Sojojin Najeriya jaruman gaske. Mu da muke da waɗannan sojojin, amma a ce 'yan ta'adda, 'yan iska waɗanda ba su da training, ba su da komai, a ce sun gagari sojojin ƙasarmu. Ai kai ka san wannan ƙarya ne, zancen banza ne. To shi yasa mu a arewa muna da buƙatar gudunmawa, duk mutumin da zai ba mu gudunmawa. Muna godewa waɗannan malamai na Kiristoci, Allah ya karfafe su, kuma su ci gaba da faɗa masa gaskiya. Na san ba zai yadda ba, kuma su kuma kar ku ci gaba da faɗar gaskiya.
Amma ba za ka kalli abun a matsayin kamar siyasa, kamar yadda wasu suke kallon cewar ai an jima matsalar tana faruwa, amma ba su yunkura ba sai lokacin da suka ga zaɓe ya tunkaro.
Babu wani magana, babu Babu wani magana zaɓa. To ai zaɓe ma, da yadda Allah Subhanahu wata'ala, sai mun kada APC a Najeriya, da yadda Ubangiji.
Najeriya? Kun shirya hakan?
Mun shirya haka da yadda Allah Subhanahu wata'ala. Ba za a sha mu bisilla ba, alaji. Gishiri ya ishi kan kaza. Wahalar da muke a arewa, duk ɗan arewa mai kishin arewa ba zai zaɓi APC ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Mu daina wa kanmu yaudara. Ba abin da gwamnati za ta bamu, ba kuma abin da za ta yi mana, sai abin da yake a rubuce a rayuwarmu ta duniya har ya zuwa inda za mu koma ga Allah.
To In kun zo kuka ce za ku kada APC, akwai wanda za ku kawo wanda ya fi shi shugaban ƙasar da yake kan mulki yanzu?
Na rantse maka da Allah, akwai wanda za mu kawo wanda ya huce Tinubu. Mu yanzu fa abin da muke bukata a ƙasar nan, wane ne zai kawo mana zaman lafiya a arewacin Najeriya? Wane ne zai kawo mana daidaito, mu ringa noma ba tare da fargaba ba, mu ringa bacci da ido biyu? Wane ne zai kawo mana daga nan in tashi in tafi ƙarfe 9, in tashi in tafi Sokoto na dare ba tare da ina jin tsoron wani zai tare ni ba? Shi muke nema, kuma wallahi akwai shi. Na rantse maka da Allah akwai shi.
Shi fa Tinubu an ga rawar da ya taka, kuma an ga irin abubuwan
Wace rawa ita ka, malam dan jarida? Wace irin rawa ita ka?
To amma shi wanda kake tunanin zaka kawo, akwai wanda ya zauna a irin kujerar da ya zauna har aka ga irin rawar da ya taka da kake
Gaskiya ne, mun ga rawar Tinubu ba ta yi mana kyau ba. Mun ga rawar Buhari, rabi da rabi, ta yi kyau, rabi ba ta yi kyau ba. Mun ga rawar Obasanjo, ba ta yi kyau ba. Mun ga rawar Umar Musa, rawa zai so itaka mai kyau, Allah Ubangiji ya karɓi rayuwarsa. Mun ga rawar Goodluck Ebele Jonathan, mun gani, mun ga ta wane. To yanzu Wane ne kake jin muke so mu ga rawarsa? Sabon ɗan takara. Shi kuma mu jarraba shi mu gani. Idan muka jarraba shi muka gani, na rantse da Allah, ina so in faɗa wa 'yan arewa, ina so in faɗa wa mutane 'yan jihar Kano, wallahi halin da muke ciki yanzu, ɗan takarar shugaban ƙasa na ADC Atiku Abubakar, wallahi wallahi mutuƙar ina da rai, wallahi sai ya janye wannan tashin hankalin da muke ciki a arewacin Najeriya.
Me yasa kake wannan magana taka har da rantsuwa?
Saboda ni na Wallahi azimu na yi imani Atiku halin da arewa take ciki ba zai yadda ta zama ta tabbata haka ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda me isa? Kullum ɗan adam idan ya kuskure so yake ya gyara. Kowanne ɗan adam da kake gani ina da kuskure, kuma babu yanda za a yi ka yi kuskure ka nemi gyara a wajen Allah da wajen al'umma ba a yi maka ba, domin ma'aiki ne kawai a cikin bayan Allah, Allah ya hana shi kuskure. Amma da yawa akwai sahabbai sun yi kurakurai, Allah ya yafe musu, kamar a yaƙin Badar. Kaga kurakuran da suka yi lokacin da ma'aiki ya ce ko mun ci nasara ko ba mu ci ba, waɗanda suke kan saman nan na dutse, Yaƙin Uhudu, kada su sauko.
Yaƙin Uhud kenan.
Kuma suka sauko a lokacin, kuma abu ya faru, amma Ubangiji ya ce an musu gafara bisa kuskuren da suka yi. Don haka Atiku idan an ce an yi kuskure a baya, bani Adam ne shi, zai iya daidai, zai iya kuskure. Amma yanzu yadda na fuskanci Atiku, yanda nake ganin ike da kishi na al'umma, na ike da kishin Najeriya, ike da kishin arewacin Najeriya, halin da muke ciki, da yadda Allah subhanahu wata'ala, idan Atiku ya zama shugaban ƙasa, ba zai bar mu a cikin wannan hali.
Na taɓa ganin ka da hotonsa ko kun gana da shi Atiku. A irin wannan zaman da kai da shi, ka taɓa tambayarsa manufarsa akan abin da yake tafiya a wannan ƙasa, musamman idan ya samu dama ya zamo shugaban ƙasa?
To Ubangiji kana kallo na, Allah kai ne zaka zama shahidi tsakanina da mai girma Atiku Abubakar. Maganganun da muka tantauna da shi akan ƙasa da arewacin Najeriya, Allah ka sani mun tantauna, ba lalle ne in fito in faɗa mutane ga abin da muka tantauna da shi ba. Shi isa nake da ƙwarin gwiwa cewa wannan matsalar da muke ciki ta tsaro, Atiku zai iya fitar
Me yasa ba za ka iya fito da maganar ba misali, ba alheri ba ne?
Alheri ne, babban alheri, amma abin da isa ka sani cewa ƙasar nan ba ta mutum ɗaya ba ce, ba ta Bahaushe ba ce, ba ta Bafulatani ba ce shi ci kaɗai, ba ta Bayarabe ba ce shi ci kaɗai, ba ta Inyamuri ce shi ci kaɗai ba. Don haka a koda wani lokaci idan kana siyasa, duk abin da yake na kishi na ɓangaren ka, kar ka fito da shi, saboda waɗanda suke Najeriya wajen ƙabila ta kai wajen 500 da wani abu. To shi sa wani abin ake sirrintawa. Mun yi magana da Atiku, kuma na yadda da Atiku, kuma mutanen ma da suke ba su fahimci Atiku ba, yanzu ku fahimce shi. Akwai ɗan takarar da yanzu za mu tsaya mu goya masa baya a Najeriya da ya wuce Atiku? Amsa ita ce babu. Duk waɗanda suka fito don su yi wa Atiku cikas, ya galibi yaran Obasanjo ne. Obasanjo ne yake control ɗinsu.
Ya za su zama yaran Obasanjo?
Wallahi tallahi Obasanjo ne da Obi da Musa, mai girma Rabiu Musa Kwankwaso, yaran Obasanjo.
Amma Obi ya taɓa wani abu tare da Obasanjo ba mulkin
Ko bai taɓa ba, ai so nawa muna ganin su sun je, kuma shine ike ragama, shine ija ragama. Ka san wa menene? Shi baya ƙaunar iga Atiku ya zama shugaban Najeriya, saboda ya fi shi basira, ya fi shi tunani, kuma ina jin tsoronsa.
Ko kuma dai ya fi ku sanin sa matsayinsa na wanda suka yi aiki shekara 8.
To ai shekara 8 ɗin da suka yi aiki, ka sani cewa Obasanjo ina shugaban ƙasa, shari'a 12 Obasanjo ina kai watan Atiku. Atiku sai da ita nasara, ina jin a guda 11 ko 10. Guda ɗaya ce kawai ita ba samun nasara Obasanjo akan Atiku. To ka haka fikon ai kamar fikon sama da ƙasa ne. Kuma abin da isa har yau baya so ya zama shugaban ƙasa, ike ta ƙaga masa share-share da sauransu, ya san waye Atiku. Ya san Atiku ina da ƙwarewa akan ƙasar nan. Kafin ma ya zama mataimakin shugaban ƙasa, ya zama mataimakin shugaban kastan na ƙasa baki ɗaya. Ƙwararre ne akan harkar mulki. To shi yasa kake ganin mu ce za mu zaɓi APC mu bar ADC asara ne a gare mu, mu mutanen Arewa.
Kar fa ka manta, kwamanda, a lokacin da Obasanjo yake shugaban ƙasa, da shi da Atiku yana mataimaki, Atiku ya miƙa wa ragamar harkar tattalin arzikin ƙasar nan.
Haka mu mutanen Najeriya.
Wanda ake zargin abubuwa da yawa waɗanda ake ganin kamar karya darajar wasu daga cikin kayayyakin ƙasar nan ne suka faru a ƙarƙashin Atiku.
To shikenan, a ƙarƙashin Atiku, amma Atiku bai karya bankunan arewa ba. Obasanjo ya karya mana bankunan arewa. Duk wata harka ta ci gaba, Obasanjo sai da ya karya mana ita a arewa. Kuma wannan abin da iwayi gari ya ce ya ba Atiku, ai Atiku a wannan lokaci ɗan anshin shata ne, bai isa i gabatar da komai ba sai abin da Obasanjo ya bashi a rubuce zai gabatar.
Duk damar da i bashi a wancan
damar da i bashi duk ta banza ce. Da cewa a zo a yi gwanjan nan, a yi gwanjan nan, a yi gwanjan nan, wallahi Atiku ba zai yi ba sai da sanin Obasanjo. Ya kamata 'yan arewa ku sani, kuma wannan tunanin naku ku kautar da shi. Tunani ne na marasa tunani, kuma zargi ne, kuma zargi ko ya tabbata gaskiya haramun ne. Ina tabbatar maka cewa a yanzu a ƙasar nan babu wanda za mu sa a gaba wallahi sai Atiku. Atiku Abubakar, na yadda da siyasarsa, na yadda jarumin gaske ne, gashi da juriya, gashi ina da zuciya mai ƙarfin gaske, sannan kuma ina da aƙida mai ƙarfin gaske. Ba za ka iya control ɗinsa akan wani abu da kai kake so wanda bai dace da al'ummar Najeriya ba.
A yanzu a shekarunsa, duba irin shekarun da yake da su yanzu, wajen shekara 80 da wani abu, wanda wasu ke ganin cewar mutukar ma idan ya hau karagar mulkin ba zai yi watakila irin in ma akwai wani abin da yake da shi na karsashi a baya, ba zai samu irin wannan karsashi.
Shikenan, yanzu uwar mu a demokuraɗiyya ita ce Amerika. Shekarun Trump nawa yanzu? Shekararsa 80 da wani abu. Kai, duk inda ka ga mutum mai hankali wannan ya gwagwarmaya a duniya, za ka ga cewa idan ya zama shugaban ƙasa, takensa ina da bambanci da na yara matasa 'yan bana bakwai, 'yan shekara 45 zuwa 50.
Kafa tarihi ya maimaita kansa, kwamanda. A lokacin da Buhari ya zo, kuka yi masa irin wannan tunanin, kuka ce a lokacin da yake mulki a baya ga irin rawar da ya samu da ya taka, ko da dai ya ci karo da rashin lafiya, amma kuma ai
Wannan ita ce gaba da baya abin da ya tsare Buhari, wannan rashin lafiyar.
Kana nufin ba daban wannan rashin lafiya?
Ba dan wannan rashin lafiyar ba, wallahi yanda yi maka a can baya sai ya fi na yanzu, domin yanzu ya mallaki kansa, ya mallaki hankalin kansa fiye da wancan baya. Baya ai kuruciya tana ɗibansa, amma yanzu ya mallaki hankalin kansa. To Atiku shi ya dace yi mulkin Najeriya. Kuma 'yan arewa, muna so in gaya muku, ejojin APC da za a turo arewa, za a tunkuɗo su da kayan aiki. Wallahi ku talakawan arewa, muna so mu zauna lafiya. Zamfara ba zaman lafiya, Sokoto ba zaman lafiya, Katsina ba zaman lafiya, Kebbi ba zaman lafiya, Kaduna ba zaman lafiya, Zamfara ba zaman lafiya, Neja ba zaman lafiya, Kwara State ba zaman lafiya, Filato ba zaman lafiya, Borno State ba zaman lafiya, Yobe ba zaman lafiya, Taraba ba zaman lafiya, Benue ba zaman lafiya, Nasarawa ma wani ɓangare ba zaman lafiya, Kogi ma wani ɓangare ba zaman lafiya. Ya jama'a, idan muna so mu ceci kanmu da kanmu, wajibi ne mu zo mu goya wa Atiku goyon baya, domin wannan matsalar da muke ciki, na yi imani, ina da hange da yadda Allah Subhanahu wata'ala, babu wanda zai kawo mana jiya ta komo yau a wajen tsaro sai mai girma Atiku Abubakar.
Ba kuma roman baka a lokutan da kuka yi wa'yancan maganganu ya maka kwatankwacin watakila abin da 'yan siyasa suke lokacin da suke nema ba?
Na rantse maka da Allah, Atiku ina da bambanci da irin wannan. Kuma zan iya maka rantsuwa akan duk abin da Atiku ya gaya min gaskiya ne, domin yanzu ina da shekarun da ya huce ya ƙarya, ya huce ya yaudara, sai gaskiya da gaskiya. Mai arziki ne, ɗan kasuwa ne. Kuma idan mutum ya yi kuskure ina yaro ko ina ƙuruciya ko ina mulki, shikenan sai ya dawwama a kuskure? Ai wannan ba kai masa adalci ba. Mutanen da suke zaton Atiku bai canza ba, ba ku yi masa adalci ba. Wajibi mu fito mu zaɓi Atiku Abubakar, mu fito mu zaɓi jama'iyyar watan ADC, saboda shi ne mafita a ƙasar nan. Gogagge ne, mai haƙuri ne, mai juriya ne, kuma gashi da basira, gashi da hangen nesa, gashi kuma ina son ƙasar, ina son 'yan ƙasar.
Aka ce abokansa yake so ya azurta, kamar yadda wasu suke kalla.
To shikenan, idan ya azurta abokanansa, mai laifi? Ba mai arziki ba ne?
A wai a mulkin ƙasar, ba wai a harkar kasuwancinsa ba.
To shikenan, sai ka duba ka gani, a harkar kasuwanci dan ya azurta kansa ai babu laifi. Kuma a ƙasar ma dan ya ce ya zai azurta watan abokanansa. Akwai abokanan siyasa, akwai abokanai da aka taso. Dan Allah ya maka arziki, ka je ka ɗauko abokinka ka ce ga kwangila ta biliyan 1 a bashi mobilization ya je ya yi. Ai ya taimaka, ya bashi arziki. Mu kuma iri-irinmu abokanan siyasarsa, dan ya zo ya ce mana ga kwangila kwamanda ta biliyan 2.
Ko sai a baku fiye da yadda aka ba abokan.
Eh, to ai abin da ya sa mu muke cin wahalar siyasa, mu muke tallansa saboda amincewa, saboda yadda. Dukkanan nan ina so in gaya maka gaskiya, dukkanan nan ne maka ta mahaukaci, babu wanda yake ƙaunar Atiku a zahiri irin kwamanda.
A zahiri.
A zahiri. Hujja ta shine dan siyasa ne ni, kuma ni ba dan ADC ba ne, dan APC ne ni, kuma halattaccen APC.
Za mu zo wannan maganar.
Kuma bayan haka, sannan da ni aka gina ta, da ni aka ƙirƙire ta, da ni aka tsuguna aka haife ta. Amma saboda na ga dacewar Atiku ya fi mu zaɓe shi fiye da Bola Tinubu. Ai Bola Tinubu ina ɗaya daga cikin wannan aka ba tallansa, na zo na ringa tallansa ba mahalu. Sarkin Musulmi na mai masa da raddi akan maganar da yi akan lokacin da muke yaƙin neman zaɓe na Bola Tinubu. Na mayarwa da wasu mutane martani manya, hatta Atiku na mayar masa da martani akan Bola Tinubu. Ba irin maganar da ban faɗa wa Atiku ba. Amma menene? Sai gashi na zo na ga gaskiya. Duk abin da muke zaton Bola Tinubu zai mana ya kauce, bai mana ba.
Ba kuma buƙatar ka ce bata biya ba shi yasa ka faɗa haka?
Gaskiya buƙata ta bata biya ba, tunda har yanzu ban samu zaman lafiya a arewacin Najeriya ba. Har yau ƴaƴanmu da jikokinmu su ne mashaya shaye-shaye fiye da kowa a ƙasar nan. Buƙata ta bata biya ba. Ban samu zaman lafiya ba.
Wai buƙatar raɗin kai.
Ban samu tattalin arziki. A waɗannan duk buƙata ta ce wallahi.
Wai ta raɗin kai wadda za a ce kai kaɗai ta shafa.
Ai raɗin kai babu nasara ga ɗan siyasa a waye gari buƙatarsa ta biya ga al'ummarsa. Wallahi shi ma buƙatarsa ta biya.
A ce wai ku buƙatar ku ce a sahun gaba kafin ta shauran al'umma.
To mu ba haka PRP ta koya mana ba. Buƙatar al'umma ita ce a gabanmu, ita Malam Aminu Kano ya koya mana, ita Abubakar Rimi ya koya mana. Don haka mu muna da bambanci da sauran waɗannan 'yan shaka tafin maroƙan 'yan siyasa, da mu ba za ka kira su 'yan siyasa ba. Shi isa mutanen arewa ku fito afuwajan afuwajan, ba tare da shakka ba, ba tare da tsoro ba, mu zo mu yi Atiku Abubakar. Shine mafita a Najeriya. Kuma mun fara ɗauko tallansa kenan. Ai yanzu yau saura kwana 10 a fara yaƙin neman zaɓe.
Cif.
19 ga wannan watan na August ne.
Haka ne. 10 cif.
Saura kwana 10 cif. Za mu fito da yadda Allah subhanahu wa ta'ala, muna neman kariya daga gare shi, daga mu har wanda za mu yi tallan Atiku Abubakar. Allah ya sa mu cimma nasara. Mutanen arewa, musulmi da waɗanda ba musulmi ba da kiristoci, mu cire bambance-bambancen addini da bambance-bambancen ƙabila, mu zo domin Atiku. Kowa ya sani Atiku ina son kowanne irin addini, ina mara Kirista baya, ina mara musulmi, har ma wani lokaci muke cewa ya fi ma son kiristoci fiye da mu. Haka muka dinga faɗa masa. Kaga amma a wannan lokaci duka ɗan adam ne. Ina daga cikin kurakuran da Atiku i gyara, ina daga cikin abin da Atiku ike da ya sani me isa ya faɗa haka. Amma kurakurai wanda shaidan yake cin nasara a ko'ina, duk mutane babu wannan shaidan yake jin tsoro sai Sayyidina Umar, ba sa hada hanya. To kaga dan haka Atiku Abubakar shine mafita, shi zamu yi. Kuma bari in gaya ma gaskiya, mun ringa tallan Atiku kenan ba tare da tsoron kowa ba, ba tare da shakka kowa ba, domin ni ba ni da jiha da ta huce Kano, ba ni da ɓangare da huce na arewacin Najeriya. Yau ɗin nan yanzu ka bani ka ce in tafi Katsina, ba zan tafi ba, sai dai in je Abuja, daga Abuja in na hawo jirgin sama in je Katsina. Amma nan da nan ba zan je ba. In kuma ta kama Wallahi ba zan je ba.
Wai a mota ne ba za ka hau?
In kuma ta kama dole, sai dai in bi ta hanyar Daura.
Daura kuma?
Daura.
Ai, shatale-tale kenan.
Amma ba zan bi ta wannan hanyar gidan mutum ɗaya ba, wallahi ba zan bi ba.
Ba ka bi ta Tsanyawa ba?
Wallahi ba zan bi ba. Wannan shine magana ta gaskiya, saboda ina jin tsoron waɗannan jahilan.
Wannan shine magana, kuma tsoro halak ne.